Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe, alhamdulillah, alhamdulillah. A yanzu za ku gani ainihin da president, wato a dan Sokoto, a cikin wannan studio namu mai albarka kamar yadda kuke kallo, kuma za mu tattauna da shi akan harkar ƙungiyoyi da kuma damban kansa, abin da ya faru a dan wannan lokaci wanda muke ciki. Yanzu za mu dan fara jin ta bakin ainihin wato shi president na damben gargajiya, wato Dan Sokoto, kafin mu shiga hirar tamu ga danganan. President, ne zaka ce akan wannan dambarwa da take faruwa a tsakanin ku kungiyoyi da 'yan dambe a wannan lokaci?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na yi farin ciki ƙwarai da Allah ya kawo ka nan garin Katsina, domin ina da buƙata da kai cikin wannan lokaci. A bisa gaskiya, wasu abubuwa sun faru waɗanda ya kamata a ce mun yi ma mutane bayani a kansu. Kullum ni zauna in ina magana da media, abin da akwata na cewa ina son mu ƙungiyoyin dambe mu haɗe kanmu, mu zama abu guda, mu yi abu wanda zai kawo zaman lahiya tsakaninmu da 'yan kallo, tsakaninmu da 'yan dambe, da mu kuma ƙungiyoyi, domin kowa shi amfana da abin da ake yi. Mun zauna a Kano, mun zauna a Minna, mun zauna a Abuja, mun zauna a nan Katsina, duk akan wannan magana. Kuma idan za ku biyan interviews ina kullum ni ina cewa ya za mu yi mu haɗa kai. To, Allah ya taimake mu, last year da muka yi a Kano mun zauna mu yi discussing, ko ga interview mu ya ji modalities da possibilities da yadda za a yi mu ga cewa mun gyara wannan abin. To, kwatsam sai ga wata matsala ta fito. Wannan matsala da ta fito matsala ce wadda ta shafi Bahagon 'Yan Sanda da ɗan jarida Aliyu. Su suka samu matsalar su. Bahagon 'Yan Sanda da ɗan Aliyu, kamar wadda ɗan Lita bayani, abokai ne, ko yi mai gida ne ko yaro ne na dai, mu ba mu sani ba. To amma abin da ya ban mamaki, kai Bahagon 'Yan Sanda da ka zo za ka interview ka, ni bakin ciki na da a ce akwai shugaba guda na wata ƙungiya guda wanda ya magana akan Bahagon 'Yan Sanda, wanda ya magana ya ce ya mai laihi ko ya mai wani abu. To kaga idan ya mai da martani akan haka za mu ji daɗi. Amma bai mu tsakanin mu babu wanda ya ce mai kala, babu wanda ya ce kamin laihi. Shi kuma ba mu san abin da mun kai ba, kawai ya hito yana ɗauka kowace ƙungiya guda guda shina condemning ɗinta. Ni bai yi condemning ɗina ba. Ni ya faɗi abu tsakanin da shi, amma bai hana a ce abin da Bahagon 'Yan Sanda ya daidai ne. Bahagon 'Yan Sanda da duk wani mai dambe shi sani bai da wata ƙarya da ta yi shugabanci. Mu wajen miliyan 200 muke Najeriya, amma Muhammadu Buhari shine shugabanmu, ko muna so ko ba mu so, ko musulmi haki ko Christian, as long as kana dan Najeriya, kuma kana ko ba dan Najeriya, kana da Najeriya, dole na kai abiding by abin da ya ci. Shi aka ce ma shugabanci.
Gaskiya ne.
Shi na sa akwai ministoci, akwai House of Rep, akwai senators, akwai governors, akwai kwamishinoni, akwai chairmomin local, akwai councilor to the level, domin shugabanci shine babu wata al'umma ta duniya wadda ka ci gaba babu shugabanci.
Gaskiya ne. To yallaɓai, alhamdulillahi, kamar yadda masu saurare za su ji wannan bayani naka da suka yi kuma akan abin da ya faru ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wannan abu ya riga ya faru ya yi. Mun ji Bahagon Shagon 'Yan Sanda a wannan lokaci da ya fito duk yayi wannan jawabi, sai muka ga ku ƙungiyoyin dambe kamar abin ya bata muku rai, kuma kun ɗau kun haɗa kanku ga baki ɗaya a wannan lokaci, kuma kun ɗauki mataki take a wannan lokaci. Bayan kuma kun ɗauki mataki ga baki ɗaya a inda kuka yi shugaban ƙungiyoyi na dambe ga baki ɗaya wanda ya yi announcement akan abin da ya faru, sai muka ji wani ya fice fit kuma daga cikinku, a cikin ƙungiyoyin yake a ciki, ya fice fit yana ta kamar challenging akan ainihin wannan maganganu ku ƙungiyoyi wanda kuka sa doka a ciki a wannan lokaci. In ba mu manta ba, a cikin wannan maganganu nashi dai na farko mun ji yana cewa ba ku ko lokacin da kuka zauna ma ba ku sanar da shi ba, ba ai wane ne a ciki ba. To amma dai kamar yadda ya fito ya bayani a farko, yallaɓai, akwai tambayoyi wajen guda shida. Kafin mu shiga tambayoyin, me zaka ce da wannan?
To, wannan magana da hudi ƙarya ce. Lokacin da wannan magana da Bahagon 'Yan Sanda ya yi, Ɗan Liti ya kira ni, na kira Aminu Goje, na kira shi Ɓanɓarewa, na kira Alizuma. Wallahi sau uku ni magana da Ɓanɓarewa akan wannan magana. Wannan mataki ba mun ɗauke shi mu ɗaya ba, da concept na kowa an ka ɗauke shi.
Kuma na gaya mai, ni ce mai yanzu kai ɓanɓarewa, idan za mu yi magana ta adalci, kar ka manta haka ta taɓa faruwa gare ka muna Mina. Ni da aka zo na yi gaskiya, na faɗi abin da gaskiya. Ƙarfe 1 na baro mun ka baro Mina da ni da rana da kai da kowa, mun ka taho domin biyan buƙatar ka. Yanzu da Aminu Goje da ni da Ɗan Liti da Ali Zuma, duk kana nuhin kai ɓanɓarewa ka hison Bahagon 'Yan Sanda da mu da Sha'ibu, despite all inda mun ka hito. Kuma in banda kana son kare na muna wayo, na yi magana da kai ɗaya, na yi magana da kai biyu, mun yi conference generally da kowa akan wannan matsala, kuma unanimously mun yadda a ɗauki wannan hukunci, saboda idan ana kyalewa, idan mutum ya malahi, da a ce yanzu wani shugaba na gidan dambe ya ma Bahagon 'Yan Sanda wani laihi, to idan ya yi haka bai da illa. Amma babu wanda ya mai wani abu, babu wanda ya ce mai wani abu. Kuma yanzu Bahagon 'Yan Sanda shi na iya dambe babu ni a Katsina, ko shi na iya zuwa Kano shi dambe shi ɗai, ko yana iya zuwa Mina ko nan Abuja ko Lagos ya dambe shi ɗai. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba za mu ƙyale ba, kuma ya sani, kuma wallahi da gangan ya yi muna wannan.
To yallaɓai, a maganganunsa mun ji a wani lokaci tambaya ta farko da yake cewa ya ce ku ƙungiyoyin dambe wai ku ne wai kuka zubar wa da kanku mutunci, wai kuma daga baya za ku zo ku ce wai haɗin kai, haɗin kai. Ya za ka ce da wannan magana?
To wannan bari ma yi mai adalci on two perspective. Kaddarta ma mun zudda mutuncin mu inda an kai. To yanzu muna so mu mai da mutuncin mu kuma mai layi. Ok, duk whatever ya ɗauka shi ce bamu da haɗin kai, muna haɗa muna komi. To in duk kullum ba mu taɓa yin abin ƙwarai ba, to yanzu mun yi, an taɓe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya zan mummuni shine idan an kai mai abin da bai ji daɗi ba, ya nuna bai ji daɗi ba. So mu yaron ga ya zazzage mu, ya ci mutuncin wasu, ya faɗi abubuwan da ba daidai ba akan wasu. To mun jiya, to mun ce okay, this is the right time now mu nuna mai ba daidai shike ba, ko da wani na kuma son yayi. Mun ɗauki mataki, to kuma me ya lahimu?
To yallaɓai, a tambaya ta biyu, mun ji ya ce idan har kuna so wai yabi wannan doka, misali taku wacce aka yi ta kungiyoyi, shi ma ai an ci mai mutunci, Alin Bata Isaka ya ci masa mutunci da Aliyu Dan Jarida sun masa laifi, me yasa ba a dakatar da su ba, sai Bahagon 'Yan Sanda da ya yi shine za a dakatar da shi? Shi ba dan ƙungiya ba ne ba? Me za ka ce da wannan magana?
To kaga lokacin da ni kira shi, ni wallahi ban san shi da Alin Bata Isaka suna da problem ba, ban san shi da Aliyu Dan Jarida suna da problem ba. Domin yanzu lokacin da Bahagon 'Yan Sanda ya yi wannan abin, instantly Daliti ya kira ni, Aminu Goje ya kira ni, mun kira Ali Zuma, mun yi magana da Sha'ibu to show cewa mun ji mi ya kamata mu yi. To shi ya ce Aliyu Bata Isaka ya ci mai mutunci. Sai ni ce mai to da ya yi maka wani cin mutunci, shin ka kiran ka faɗa min kowa ka kira ka faɗa ma? Sai ya ce in koma. Sai ni ce mai to ba zan yi magana ba, bari in koma in ɗauki bidiyon in diba. Na je na ɗauki bidiyon magana da ya yi, ni ɗauki bidiyon da shi Aliyu Ɗan Jarida ya zo ya interview akan Alin Bata Isaka. To luckily ko da muka wannan magana, Alin Bata Isaka yana nan tare da ni a Katsina. Sai ni ce to a kira mishi. To na yarda da cewa ni ban Alin Bata Isaka mutum ne wanda a gentleman. Ni na rance da Allah ban ga laihin Alin Bata Isaka akan wannan interview ba. Ni na hijin takaicin Aliyu Ɗan Jarida, domin ni Alin Bata Isaka ya tabbatar mini kahin shi ma Aliyu Ɗan Jarida ajo, ya zo ya ce ma Alin Bata Isaka ina da magana da kai, amma ba ni son mu ita yanzu sai in an kare mini ajon da za a yi mini. Kaga kenan yana da wata manuwa. Sannan ɓanɓarewa ya ramma mutane. Bayan na zaunar da shi Aliyu Ɗan Jarida, wannan Alin Bata Isaka, ni ce mishi, ni ce Aliyu aka yi haka? Ya ce a'a, akwai hirar da ya yi da shi da Ali, wadda ya roƙi Ali shi ya hankuri, komi ya wuce, shi dawo, shi na roƙo ne ma ranar nan da za a ajon ya zo ya yi. Yaron ya yi rikodin ɗin shi, ya turo mana rikodin ɗin, kuma zan sa rikodin ɗin kowa ya jiya.
Shi ɓanɓarewa ne ya yi?
Ɓanɓarewa ya yi hira da Ali, kuma roƙon Ali suka shi hankuri, shina tawa Ali ƙarya. Kaga ga huska ta duniya ya zo ya zage yaron, ya ci zarafin shi, kuma ya dawo ya laɓe ba da sanin kowa ba. To Allah ya kama shi, yaron ya yi rikodin ɗin shi, za ku ji wannan rikodin.
Kai yanzu kana da hujja?
Ina da wannan hujja, ina da rikodin ɗin, kuma zan sa kowa shi jiya.
Za ka sa mana mu ji?
Zan sa muku.
To yalla baya dan kunna mana masu saurare su ji wannan.
To ku saurare mu sai ku gane wane ne ɓanɓarewa.
Ba matsala.
Eh.
Bashi ba shi ba, eh, ina jin ku yalla bai. Waye ka waye ka.
Sannan.
Ya gida, aiki?
Alhamdulillah. Wa ne magana?
Dan Ali ne.
Dan Ali, a gida?
Lafiya lau.
So kana ji wa?
Eh, ina ji.
Akwai mai gidanka da ya kira ni daga Katsina ya mun magana yanzu.
Eh.
Ka san shi a rayuwa da ka gani nan wurin, duk mutumin da ka nuna kana son shi ya kamata ya gwada maka yana son ka, ko ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya ne.
Wannan abin da ya faru ne raina ne ya ɓaci, ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma bai kamata a ce tsakaninmu da kai akwai yaudara ba. Tunda ka san dai ba yau ka fara wannan harkar ba, ko ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya ne.
In mutum ya gwada yana son ka, ka gwada mai yana son ka. Dan kallo da ka gani nan wurin, dan kallo kai na kowa ne fa, kai ba na mutum ɗaya ba ne ba.
Wannan haka yake.
Ba zai yiwu ba kana gidana da yau ranar Asabar ɗin nan ka gaya min, ka ce min Alhaji Tanko darakta ya kira ka, amma gashi gashi gashi, kuma kai akwai kunya tsakanin ku, amma za ka shiga dan ba Asabar nan wurin, Lahadi can za ka shiga. Kaga abin ba zai dame ni ba. Na riga a appointing ɗina gaba ɗaya a wannan gida babu wanda nake gadara da shi a gefen kudu kai ne wanda zai kamo yan kallo, gefen gurmaɗa kuma Jiniyo ne, gefen arewa kuma Bahagon 'Yan Sanda ne. Dan Allah da Annabi ka kama hanya ka tafi, ko kai ne a ce kai ne ƙungiyar dambe, dan Allah da Annabi za ka ji daɗi?
Gaskiya ban ji daɗi ba.
To kaga abin da ya ɓata mana kenan, kuma gaskiya ba ne ba.
Gaskiya ne, amma ina da wata magana guda ɗaya.
To ka yi ta.
Ka gani mai gida, ka ce wai na zo da abokanai na, wai na kama ɗaki. Kaga wannan magana ba haka take ba, ko ba gaskiya ba?
Wai abokanka na ce da kai da abokanka ka zo kai magana da kai da wannan abokin naka, na ɗauki kuɗi na baku, na ɗauki kuɗi na baka saboda yarda. Kuma da ka zo da su kuka yi magana na amince lallai ɗin nan, tun da ka nuna min lallai lallai kai ka dawo, na sai yanzu ba yaudara ta zaka ba. Tun kafin ka zo wannan abokin naka, wannan farin mai sunan shi.
Amma mai gida, don Allah ka taɓa tura min 160,000 ba ka ce ka tura min tsakaninka da Allah na cinye ma na gudu.
160,000?
Eh, da kai magana tsakaninka da Allah ka tura min suna cinye ma na gudu tsakaninka da Allah.
Ka yi lissafin kuɗaɗen da na baka gaba ɗaya?
Ni kun da Kun da ka ban kuɗi biyu ne ka ban wanda na san eh wannan confirm na ansa wanda ka mu da auta.
Wanda muka fara jinga da kai. A ba kuɗi biyu ba ne.
To,
Ba kuɗi biyu ba ne ba, kuɗi uku na baka.
Kuɗi uku.
So uku ina baka kuɗi wanda
Sai dai har da wannan dubu goma, har da wannan 10,000 kenan wanda ka ban.
Eh.
To.
Wanda muka yi magana naira dubu tamanin za a tura, za a saya mana.
Amma kuma Yau ina
80,000 kuma za a tura naira dubu Ba ka bani nan ba akan na tura suka bashi mu.
70.
Ai Allah ne ya taimake ni suka bashi mu, na tura kuɗin wallahi. Ai na gaya ma shi mai gida ka duk abin da muka yi.
To amma ya ce mai ka tura ai.
Ce mai nai na baka naira 10,000 kace tura 70,000 magana a wurinka.
Eh.
Yawa, kuma duk abin da muka yi da shi ya gaya min ya yi rikodin, kuma gaskiya ba ne ba? Kuma ya gaya min duk maganganun da ya gaya min, kuma ni na gaya mishi har ga Allah na amince da maganar shi, duk da ba mu waye juna da shi ba, kuma dole in ba shi girman saboda harkar yan kallo muke yi.
Gaskiya ne.
Duka da ni da kai harkar yan kallo muke, duk babu wani a ce mutumin akwai wanda ya kira ni ma daga Lagos. In ka san kana da Yawa, in kana da masoya babu abin da za ka yi ya zamanto maka wani abu ka yi amfani da hankalinka.
Mutane da yawa ne ne.
Kai ka san cewa Alhaji Tanko darakta ko kuma wannan ba za su kira ka ba in ce ba za ka je ba, ko su suka kira ni suka ce suna son ganin ka daidai, ba zan hana ka zuwa ba. Amma ni ka nuna min kamar baka sona ne. Abuja damban Maraba ko kuma damban Abuja totally gaba ɗaya, in mutum bai shiga damban safe gidanka ba bai da ma a wani gara ma a ce ka shiga Asabar ne da safe ba a ganka ba. Ka gane Hausa na?
To wani dan Allah Allah mai gida ka yi haƙuri abin da na ma ni ma abin da ka mun na ya haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, amma ya kamata kai magana a YouTube gaskiya kamar yadda kai magana.
Ai kamar yadda ya faɗa, kana ji na?
Eh.
Ya ce za ka zo idan Allah ya kai mu gobe, za ka zo, ga ni ga ka, Ali Muhammad zai zo hira da mu, dukkan mu mun yahe wa juna, mu ci gaba da mutunci yadda muke. Kuma nan dukkan mu, ni kai ka san halina, ni ba mai riko ba ne, kuma kai ka san duk wani inda zan je ko wani gari muka haɗu da kai ina gwada maka ina son ka.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah ni ban taɓa riƙe ka a zuciya na ba.
Wannan kai.
Yawa, ya gaya min zai turo kan Allah kai mu gobe Ali Muhammad zai zo, yanzu ma ya taso daga Kaduna zai zo gobe, za mu hira da ni da kai dukkan mu sai a tura kowa ya gani.
To shi kenan ba.
Yawa, ni ba zan taɓa riƙe ka a zuciya ba wallahi.
To shi kenan ba na.
Sai ka zo.
To, yallaɓai, masu saurare sun ji wannan hira kamar yadda aka kunna musu kuma suka ji wannan waya inda ta faru tsakanin shi Alin Bata Isakka da kuma Ɓamɓarewa. To yallaɓai, me ka hanga da madubar wannan abin da ya faru?
To, na ji daɗi, alhamdulillah. To, ina son ku masu sauraron mu ku gane wane ne Ɓanɓarewa. Yanzu wanda ka zauna da shi, babu wanda ya sani cikin mu. Na ɗaya bai faɗa mana suna da problem ba. Ka zo ka yi airing negatively on akan yaron. Ka zo yanzu kuma ka roƙi yaron, kun zauna kun shirya. Kuma ka dawo yanzu muna magana ka ce sai mu mai hukunci. To, wane ne mahaukaci kenan? So kaga wannan abin da ya muna akan Bahagon 'Yan Sanda renin wayo ne. Ƙarya Ɓanɓarewa ka faɗi, ba mutumin da ya kamata shi mu yi mana. Na ɗai, sadda ya samu matsala da Alin Bata Isakka da Aliyun Ɗan Jarida, ya kamata ya kira ɗaya daga cikin mace, to ga abin da ya faru, sai mu bincika. Shari'a ta da ai bincike. Na biyu, yanzu mu da Bahagon 'Yan Sanda ya yi wannan matsala, na kira shi ya kai sau uku. Ɓanɓarewa, Ɗan Liti ya yi magana da shi, duk mun yi magana da shi, ba ɗaya ba ba biyu, akan mi za mu ya za a yi unanimously kayan mu hito da wannan hukuncin. To, na biyu, yanzu ya dawo ya ce a'a, sai mun koma mun yi ma Aliyun Bata Isakka hukunci. Jama'a, ku saurari abin da ya da Alin Bata Isakka. Wannan bai san yaro yana recording din shi ba. Ni sadda ni kira yaron ina magana da shi ne ya sami recording din, ce tura mini. Shi na sani aje shi, kuma na tabbata ina da yaƙini wallahi Ɓanɓarewa sai ya kawo muna matsala ga wannan abin. To amma ka sani, ka koma ka diba Bahagon 'Yan Sanda TV jiya, Bahagon 'Yan Sanda ya dan bada hankuri, an sa jawabinka. Ka buɗe Bahagon 'Yan Sanda TV comment ɗin da an kai ya kai guda 10. Mutane cikin Bahagon 'Yan Sanda TV suna ce maka wawa, jahili, suna ce maka mara mutunci, mahaukaci wanda bai san abin da ya kai ba. Saboda ina tunanin ko mutuwa ya kamata mu yi, ya mai hukunci akan ba mu so ne ba. Kun ji ya faɗi alkhairin da ni mai, ya faɗi ni ne last ya bar gidana, ya faɗi abubuwan da ni mai. Sannan ya sha kamin matsala, an kai ni tsora kaɗan ma a kai ni gidan yari saboda Bahagon 'Yan Sanda, known to all of you. To amma ni ban da wannan matsala da shi. Kuma ko mutum in za ka yi ma mutum, kai mai adalci. Wannan abin da Bahagon 'Yan Sanda ya muna walakanci ne da rashin kunya. Kuma wannan hukuncin da mun ka yi yana nan tsaye, ba mu tsoron ka, Idris Ɓanɓarewa. Kuma wallahi ba ka iya faɗa da mu duka, saboda har ga Allah mun hika gaskiya. To, wannan shine.
To yallaɓai, akwai bayanansa dai again, ya ce wai idan kuna so wannan doka ta zauna, sai an dakatar da Ɗan Aliyu da kuma Ali Ɗan Jarida. Ya kake ganin wannan?
To ai alhamdulillah, yan kallo sai su yi hukunci. Yanzu wanda ka ba hankuri, kace shi taho shi yi wasa gidanka, ka yahe mai, zaka ma zauna da shi kai magana. Bayan don ya ƙi tahowa kuma ka gina ka ce mu kore shi. To mu ba za mu kore shi ba, don sadda wannan matsala ta faru Ali yana gidana kuma bai yi ma kowane mu laihi ba. Don haka kai da kaka gani ya maka laihi, kai mai hukunci, amma mu dai bai muna hukuncin komi na mu mai hukunci ba.
To ya ce da yawa yallaɓai, shi yana sa doka, yana yin doka. In dai kuna so wannan doka taku ta tabbata, shi ma in yi doka to sai fa an bi wannan doka. To dama ƙungiyoyin taku kuma guda biyu ne, kun ware kowa zaman kansa yake ƙungiya ne, ko kuma abin guda ɗaya ne?
Eh, na ɗai mu ƙungiya guda ce, kuma idan an ka taɓa wani daga cikinmu, an taɓi kowa. Ai akwai lokacin da Ɗan Lita ya faɗa da Ali da Autan Ɗan Bunza. Ɗan Lita ya tashi ya yi hukunci, mun ka dawo, Allah ɗaya san abin da mun kai da Ɗan Liti. Da ni da shi Idris Ɓanɓarewa, mu na ya tsaye mun ka tabbatar da mun gyara wannan matsala. Sannan Ali Kanin Bello ya taɓa samun matsala da Gurmaɗa akan yana taka musu raba a dambe da su a Nasarawa, a Birnin Kebbi, a Kano. Ni personally, ni single handedly ni handling issue, kuma Gurmaɗa ƙungiyar ta yahi ma Ali Kanin Bello, an ka ci gaba da wasa da shi. So idan kana ɗan ƙungiya, in ɗan dambe ya taɓa ka, abin da ya kamata ka kira 'yan ƙungiya, shugabanni, ka ce musu, to wane ya yi mini kaza, ya za mu yi da shi? So kaga sai ka ban mu mu zauna unanimously, mu diba substance din, mu diba gravity na offenses din, sannan mu diyan yau hukuncin da za mu yi mishi. Wannan shine adalci. Amma kai mi ka taba kawowa wanda wani ya maka wanda ba a yi hukunci ba? Ina son ka faɗa min guda.
To, masu saurare, kamar da kuke ta jimu da wato president wato Tambuwal Dan Sokoto a wannan lokaci, kun ji wannan dambarwa da take ta faruwa a tsakanin su ƙungiyoyin dambe da kuma wato su kansu 'yan dambe a wannan lokaci. Wato mai gida Tambuwal, a kusan ƙarshe in ce ya ce ya kawo Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya baku haƙuri a wannan abu da ya faru. Shin wannan haƙuri da ya bayar Yaya, da wace mahanga kuka karɓi wannan haƙuri? Kun karɓe shi, abu ya riga ya wuce, ko ya abin yake?
To, idan kana son mutum an yi maka laihi kai hankuri. Na ɗai, bai kamata shi hito ga media shi ce shi ya ce Bahago, jiya Bahagon 'Yan Sanda ya wasa gidan shi, yau Bahagon 'Yan Sanda ya yi wasa gidan shi. To kuma tun kayan yaron ya zo ya faɗa mana cewa shi ya mai da yaron kuma zai bari yaron shi wa. Daga baya ne ko ya gano bai yi daidai ba ne, sannan ya aza wannan clip. Haka aka ba da hankuri, haka da an ka yi a ba da hankuri kuma a sa magana ka ta condemning din mu again. Tun da yaro ya ce jama'a muna suna wanda ni malayi shi hankuri, kai kuma ka hau ka fara cewa ba mu da mutunci, ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu da hasada, menene menene. To haka aka ba da hankuri? Wannan renin wayo ne, ba hankuri na ba mu ba. Shi na ma na sani. To ka sani wannan tahiya da za mu yi, wallahi mun hika gaskiya, kuma wallahi tallahi hukuncin ga da mun kai ya tabbata. Ba wai Bahagon 'Yan Sanda za ka sa shi dambe gidanka ba, a'a, ɗauko shi ma za ka yi ka arzirta shi, tun da kai Allah ne. Mu ba mu yi Bahagon 'Yan Sanda ko ni ba, ni ban da matsala da shi wallahi. Ko jiya ni da shi mun yi magana, shekaran jiya mun yi magana, amma duk sanda ya kira ni zan gwada mai kure ne akan abin da ya yi.
To yallaɓai, magana ta kusan ƙarshe, wai mun ji ya ce a wannan abu da aka yi masa, wai idan ma ya je kai ƙarar ku, wai za a iya hukunta ku a wannan abu.
Shi wa?
Shi wai mun ji kamar da shi Idris Bambarewa yake cewa wai wannan abin da aka yi wa yaron, wai zai iya ma kai ƙarar ku kuma a iya hukunta ku. Me zaka ce da wannan?
To bismillah, muna jira ne. Ai mu mun san abin da muke yi. To in yana iya karan mu, mu dai ya zage mu, mu ma ta kara ce mu za mu yi karar shi, amma mu ba mu yi karar shi ba, don mu uwaye ne ne, mu ubannai ne ne, mu masoya ne ne, mu masu so ne da ƙari ne. We patronize him. Mu na sa an ka san shi duniya, mu na sa ya ɗaukaka ɗaukaka da ya yi wurin mu ya ka samu, mu ba mu samu gare shi, tunda ba shi ɗaya ba ne. They are more than 500,000 athlete. So shi ya karu da mu, shi mun ka ɗaukaka, kuma mu ya zaga, kuma da ya ci mutuncin mu mun ka ce mun gode. Amma dai tun da ɗanmu ne, idan ɗaya ma uba laihi, to uba na iya da hukunci. So Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma uwaye ne laihi, don babu wanda ya san Bahagon 'Yan Sanda in ba sanadin dambe ba. Kuma yau in Bahagon 'Yan Sanda bai dambe, babu wata girma da a gare ga kowa. Sannan yanzu bari in baka misali, YouTube gare shi. To sai na ga gidan da zai na shi ɗauki dambe ya sa ga YouTube ya yi sana'a. Shi zama ne can marabayanya can shi ta yi. Amma dai as long as mu ka shugabancin dambe a Katsina, Kano, Abuja, Niger, Lagos, to as long as muna ba a canza mu ba, Bahagon 'Yan Sanda ba zai sake dambe ba sai bayan wata 6. Kuma alkalin alkalai na dambe Ali Zuma ya kara mai tara ta 200,000. An ce ya tahi ya kai ma Anas, shine ma'ajin ƙungiya, sai ya zo ya kai ma Anas 200,000 as his fine for penalty of misconduct and misbehavior, don sannan muka yahi.
To yallaɓai, yanzu misali kamar yadda wannan ƙarin kuɗi doka ta ƙara biyowa baya ta ₦200,000, yanzu yallaɓai, idan aka samu aka kai 200,000 nan, za a iya ce an haƙura da a iya janye wannan?
Ai penalty biyu gare shi. Sai ya yi sabin gidan yari na wata 6, mun yi banning din shi, sannan kuma ya biya tara ta 200,000.
To yallaɓai, akwai mutane da yawa wanda suke cewa kamar wai hukuncin yayi tsauri, yayi tsauri, bai kamata a ce wannan hukunci an ja shi haka har wata 6 yayi tsauri ba, ya kamata a ce a sassauta a wannan hukunci da aka yi masa. Me zaka ce?
To wannan kuma still mu yan adam ne, we are human, muna iya sake zaunawa mu dibi, don yanzu daɗin da ni jiya, abin da ni ka ji ma daɗi ni sadda shi mai girma Aminu Goje ya yi wannan hukunci, abin da ni kawai ina bai YouTube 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 naku ku da na ɗaura in gani shi menene comment mutane. Wallahi tallahi, da kai mai babu da Mazaje Tarado da Bahagon 'Yan Sanda da duk wani YouTube da ni diba, Duniyar Dambe TV, wallahi ban ga wuri biyu inda an ka ce abin da mun kai ba daidai ba ne. Ko ina mutane na praising ɗinmu, ko ina mutane na kwato muna haƙƙinmu, ko ina mutane na ganin in ba mu yin haka ma nan Katsina tara nu an kai an ka ce min yes, wannan abin da kun kai kun taimake kanku, kuma ku sani yan dambe ba za a sake cin amana ku ba, kuma ba za ku kuma cin amana wani ba. Duk ɗan mai gidan damben da kai jinga da shi ya hana ma kuɗinka, ka to ka muna, wallahi sai ya baka kuɗinka. Kai ko baka koma ansa kuɗin wani ka gudu ka bashi, ba a komawa.
Gaskiya ne.
Sai dai a bari ko in ka ɗauki kuɗi na ni baka baki ka tai Kano, shi zai kamo ka shi kamin. In bai kamo ka ba, shi zai bani kuɗi na, kuma za mu yi mai tara, mu yi mai hukunci. In ta kama muna tare da ƙasa national ta ƙasa, duk muna da wayar su, muna hira da su, muna komi da su, kuma we are into contact. Kano kaka kuri ko Katsina ko Abuja ko ina, baka yi ƙarfin Najeriya ba. So sai mu ta yi can mu sa ai banning ɗinka, mu yi ƙararka, mun san da za mu yi. Muna da ilmi kuma bisa doka muke, kuma doka ta ba mu dama saboda abin da muka yi abin jama'a ne. To wannan shine. So in Bahagon 'Yan Sanda ya ga mai ba daidai ba, mi annaba mu hankuri. Wanda zaka kara kaka ba hankuri. Mu ba mu an san hankurin Bahagon 'Yan Sanda. Kuma Bahagon 'Yan Sanda da Ɓanɓarewa, ku ta yi ku yi karan mu, amma hukunci bai canzawa. Kuma ko Marabaya ya ba hin ƙarfin mu kai ba, don ba Najeriya ce. Kana cewa duk we are all Nigerians. Mu duk 'yan Najeriya ne, kuma mu mun san doka. Kuma ba za mu saka ganin girman ka ba tun da baka ganin girman mu. Wannan abin da kai baka kyautata muna ba, baka dubi mutuncin da tsakanin mu da kai ba, kuma ƙarya ta ka kai. Kuma wallahi ga wanga faɗa sai kai kunya, wallahi tallahi sai kai kunya.
To yallaɓai, akwai misali mun yi hira da wasu shugabanni, mun dan taɓa hira da shugabanni na dambe, kamar mu ce ɓangaren kudu, Gurumaɗa, Jamus. To akwai mutum ɗaya daga ciki wanda muka yi hira da shi, wato na ɓangaren Gurumaɗa, wato wani daga cikinsu, misali ciyaman. Akwai inda dai wannan hira ta sama ban ɗora ta ba, amma tana kan hanya da ina sa dai zan ɗora hirar nan. Yana da roƙo kamar a baya inda muka yi da cewa wannan hukunci da aka yi mishi ya yi tsauri, amma kuma bayan haka ya ce ya kamata a ce kamar ko kungiyoyi inda su ma suke manyan ciyamomi na ɓangaren kudu, Gurma da Jamus, idan irin wannan abu ya faru kuna tuntuɓar su, ku zauna ku dinga yin abu misali tare da su ta wannan ɓangare guda ɗaya don a samu wa abun manufa a cikin wannan lokaci. Me za ka ce da wannan?
Gaskiya wannan tunani da ya na gaskiya ne, ya kamata mu yi hakan. To a yi muna ahuwa saboda wannan shine step na farko wanda mun ka taba ɗauka, amma gaskiya ba mu kyauta ba. Ya kamata mu yi contacting chairman na kudu, chairman na arewa da chairman na Gurumada, su ba mu shawara ga mi ya kamata mu yi akan wannan, don gobe yau ga arewa take, gobe tana iya koma kudu, jibi tana iya zuwa Gurumada, mu ma tana iya tuwa gare mu. So in Allah ya so, chairman, wannan observation naka it's accepted.
Alhaji ya
Alhaji ya kashi hankali. Mun yadda da wannan magana da kai, kuma magana ce ta ilmi, ta sanin abin da ya kamata. Kuma insha Allahu duk wani decision da za mu ɗauka ba za mu yi shi ba without contacting you people for advice, don mu san me ya kamata mu yi don mu tafi matakin guda. Kuma muna godiya da abubuwan da kuka yi muna, kuma ya kamata ku ga ƙoƙarin mu. Idan yaron ku ya taba mu, ku bar goyon baya ne. Idan mun ka taba yaron ku, ku hito waje ku yi magana. Abu ne na gaskiya, that is business, that's how abin da ya kamata. To in duk can baya an yi kure, to yanzu mun gyara, yanzu gyara za mu yi, babu magana kure, babu magana son rai.
To yanzu ya yallaɓai, kamar yadda ake a baya ana cewa ƙungiyoyin ma kansu ba a haɗe yake ba, ka ce yanzu yallaɓai kun yi ɗamara ta cewa kun haɗa kanku, kuma a wannan lokaci za ku jajirce akan duk wani abu wanda zai zo ya taɓa wasu ma wanda za su zo a baya, ba ma ku kanku ba.
Insha Allahu, insha Allahu. Yanzu ana kajo da nace dan adam muke, muna kure, muna ba daidai ba. To amma yanzu a little to the right cannot be wrong. Mun yadda an yi kurara can baya, to yanzu mun gyara, mun ɗauko matakin gyara, kuma muna roƙon Allah shi ba mu ikon yin gyaran. Son ran da a gare mu da jahilcin da a cikin mu da ilimin da a gare mu, Allah shi sa mu yi unhwani da shi don mu yi gyara. Yin gyaran zai taimake ka kai ɗan dambe. Tambuwal bai ci ma kuɗi, Ɗan Liti bai ci ma kuɗi, kuma babu magana kwaɗa. Idan ina son ɗan dambe mu yi jinga 10,000, Ɗan Liti 15, Aminu Goje 20,000, a Sha'abu 30,000. So inda ka bidding ne, inda ya highest tahi, sai ka kiran Tambuwal, to na yi mina are ina son ka ta wuri na ka yi wasa. Don haka za a yi, ba a kuma cin amana wani a tsere. Kai kuma mai gidan dambe, kai ka dan dambe ya tsere da kuɗi na, ka tai can ka aje shi. Yadda mun kai ma Bahagon 'Yan Sanda hukunci, ko Aminu Goje ya yi laihi, wallahi sai mu yi maka hukunci. Kai sarkin dambe Ɗan Liti, wallahi in kai laihi sai mu yi ma. Ni president, in ni laihi, I mean, nobody is above the law.
Wannan shine.
To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a cikin wannan studio namu mai albarka a wannan lokaci, kun ji da muka tattauna da president, wato Dan Sokoto, a wannan lokaci. Kuma alhamdulillahi, duk duniya muna sa ran in Allah da za ku ga wannan abu kamar yadda muka tattauna muka wannan hira da shi akan wannan matsaloli da suke faruwa a duniya. To yallaɓai, a ƙarshe me zaka ce wanda za mu rufe wannan fili namu kuma mu jirari abin da zai zo ya faru nan gaba? Alheri ne dai muke fata a koda yaushe in Allah ya so ya da.
To, kayan yi wani abu, ya kamata in yi da Turanci a little bit.
Na'am.
Ko da na minti 5 ne.
Na minti 5.
Saboda akwai waɗanda suna bin mu amma ba su jin Hausa. So suna son su san mina na muka magana. Ladies and gentlemen, my name is Ahmed Muhammad Tambuwal, President General of Local Dambe Boxing Association in Nigeria. We find ourselves in a situation between one of our best player and the leaders of the Dambe, include Katsina, Kano, Minna, Abuja, Lagos, respectively. This Bahagon 'Yan Sanda woke up just a day and called the YouTubers, the news, and everybody that he want to have a discussion with them. He started castigating, humiliating, insulting the leaders of Dambe one after the other from different states, which to our surprise, nobody has done anything to him. So based on the gravity of the offenses he made upon us and the way and manners which he has discussed about our situation, telling lies against others, calling them illiterate, condemning other people, telling stupidity about the leaders of this Dambe, we come together as a leaders, unanimously agreed often that we have suspended Bahagon 'Yan Sanda from participating in all Dambe activities in the next 6 months. With a penalty after he has served the 6 months of the penalty, we is to pay the sum of 200,000. We are doing this in order to protect three issues. One, we are promoting the culture. People accept the culture. People respond into our problems. So we want to tell each and every athlete that nobody is above us. We are the officials, we are the founding fathers, we are the guardians, we are the directors, and we are the people managing the business. So I cannot see a reason why somebody will come to my house. We bargain to pay in 3 months. Just what happened between me and him last just 2 weeks. He said he is coming to Katsina. We agreed often that he is coming here to stay for 3 weeks. I gave him 120,000 for that his services. Each and every day in these 21 days, I gave him 110, 10, 10,000 each. Before he even completed the 3 weeks, I sit with him. He asked me to assist him. I now organize an ajo for him. This ajo means it's a medium whereby you can call often every member of Dambe and the supporters to come and participate. Whatever realize on that day, we will support you and give it to you. At least Bahagon 'Yan Sanda, least he did not left Katsina with less than 350,000, which I believe we are helping. So he even did the same thing to Kano, the same thing to Abuja, the same thing to Minna, the same thing to Lagos, in assisting him. So I see no reason why he just woke up overnight and started humiliating, insulting, mocking, abusing, disgracing our personality. Without us, he cannot do it. No community, no society, I repeat it, that can progress without leadership.
Because of somebody is talk says 6 months is too much.
So what you are trying to say, some people are in the opinion that the gravity of the offenses that we have put off on him are too much. Okay. Nobody is above mistake. We are not gods. So what we are going to do is we will look what we did. When this problem started, I have been following YouTube from one YouTube to another, looking at the comment of people to see whether if what we did was wrong. So to be precise and honest, I have never find a single comment going against what we did. Every people have agreed. We are now trying to bring up what is called discipline, unity, and maturity into the business. So Nima, I may agree with you about the 6-month penalty, but what we should do, Bahagon 'Yan Sanda, as it is now, he is serving 6-month ban.
We may sit again to look at the request of the people, because we are human, we cannot do without people. So what we are going to do now, we'll look at what the people are saying and think about how we are going to do it. I assured you that we are coming out with the best out of what we see. But to be precise, and the stupidity of one thing, one of our brother, who is Idris Bambariwa, objecting. We did something to help ourselves. He knows it. He has been into the business for more than 20 years. But simply because he want to try to disrupt us, to disrespect us, to make us mockery, he just one day stand up and use the media to tell that boy shall come to his house and play. So Bahagon 'Yan Sanda played in his house yesterday, and he's currently now playing in his house today. But let me tell you, Idris, you ma, as a leader, we are going to take action against you. And we will do our best to show you that what you did was wrong. So what we did to Bahagon 'Yan Sanda remain and is going to be remain till when we sit again to look at what the request of the people. Thank you very much.
Thank you.